الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكلم لم تفتح له أغلاق، أيروم مخلوق صناعك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق؟ ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وسناء. فأهلا وسهلا، مرحبا ثم مرحبا، متى جاءنا المخصوص سري ومخلصي. أهنئ نفسي ثم يومي وشهره، كذا بلد قد مسه خير أخمصي. صل اللهم وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الكريم. Bayan haka, manyan malamanmu, iyayenmu, musamman babban limami na wannan gari, babban limami na wannan yanki, Sheikh Malam Sadi, babban na'ibi na masallaci a Birniwa, manyan malamai, alarammomi mahalarta wannan wuri, ‘yan uwana masoya manzan Allah, muridai, almajirai, maza da mata, kowa da sunansa da girmansa, kowa da irin nasa matsayin, ina gaishe mu gaisuwa ta addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, Birniwa, musamman wannan yanki na Birniwa Tasha, yanki ne wanda zan ce kusan shekara aƙalla mu ce 12 zuwa 13 muna gudanar da irin waɗannan munasabobi a wannan gari. Tun zamanin babban malaminmu, Allah ya jaddada masa rahma, Sheikh Malam Bashir Imam. Alhamdulillah, a tsawon wannan shekarun an yi doguwar tafiya. Ita kuma tafiya ta Allah haka take. Akwai da yawa manya da muke zama da su a nan, amma a yanzu ba sa nan, wanda da mun sani da zaran an zauna manyan nan za mu gansu, har zuwa kan su babban malaminmu Malam Hassan Sharif Birniwa, Allah ya jaddada masa rahama. To kamar yadda suka tafi, mu ma fa za mu tafi. Ita lahira da ake ta magana a kanta, ana yawan tsorata mu ne domin mu san girman abin da yake gabanmu. Amma lahira a wajen waɗanda suka shirya mata ba ta ba su tsoro. Lahira a wajen waɗanda suka shirya mata ba ta ba su tsoro. Akwai waɗanda ranar mutuwarsu ma murna suke.
Akwai waɗanda ranar mutuwarsu an ruwaita farin ciki suke. Sayyidina Bilal ibn Abi Rabah, ranar wafatinsa ya zauna yana kwance, matarsa tana kuka, tana ya kai can bakin ciki, wa huzna, ya kai can bakin ciki. Ya ce, menene bakin cikin da ya lulluɓe ki? Ta ce, da ganin siffarka akwai alamun cewa yau ƙaura za ka yi, tafiya za ka yi, mutuwa za ka yi. Sai ya ce mata, wa ɗarabaku, ya kai can al'ajabin daɗi da farin ciki da ya lulluɓe ni. Ta ce, ya ina bakin cikin rabuwa da kai, kai kuma kana murmushin farin ciki? Ya ce, ba don komai ba, al-yawma alqal ahibbata Muhammadan wa hizbahu. Ke kina bakin cikin rabuwa da ni, ni ko ina farin cikin yau ne zan gamu da abin ƙaunata. Da wa za ka haɗu? Ce, yau ne zan haɗu da Annabi Muhammadu da jama'arsa. Sayyidina Umar yana patrol a cikin garin Madina, ya zo bayan wani gida, sai ji muryar wata dattijuwa cikin dare tana saka baituka, tana cewa: ala Muhammadin salatul abrari, salla alaiki Mustafa wal akyari, kad kuntu qawwaman inda al ashari, ya laita shi'ri wal manaya atwar, hal tajma'ani wa habibi ad-dar. Dukkan salati ya tabbata ga Annabi Muhammadu. Zababbun mutane managarta sun yi salati a gare shi. Ta ce, na kasance ina tsaye tsawon dare, ya kai can ambato na, mutuwa ta yi tsawon zamani, yaushe za ta zo ta ɗauke ni ta sada ni da masoyina a gidan lahira? Wasu in za su tafi lahira murna suke yi, saboda suna kallon kunci a cikin duniyar nan. Idan har ba ka da garanti, ba ka da tabbas a lahira, to ya za ka yi murnar tafiya can? Da yawa daga cikin sahabbai da wasu daga cikin magabata, ba wai damuwarsu akan tafiya lahira wani abu bane, a'a, su kawai ba su ajiye komi a lahira ba, abu ɗaya tak suka ajiye a lahira, kuma suna tinkagon saduwa da wannan abin, shine manzon Allah. Khalid ibn Ma'dan, an ce idan lokacin baccinsa ya yi, ‘yarsa tana cewa in dare ya yi, lokacin da kowa zai kwanta bacci, shi kuma za a ji ya fashe da kuka, yana kuka, yana yaushe ne zan sadu da masoyina in gan shi tare a zaune da sahabban nan nasa yadda ake ba mu labarinsu, in gansu a zaune, in zauna a gabansu in ji daɗi. Yana cewa hum ahli wa fasli wa ilayhim yahinnu qalbi, su ne asalina, su ne tushena, su ne reshena, ni fa zuciyata ba ta begen komi sai begen saduwa da su. Wannan ta sa da yawa daga cikin managarta, da zarar lokacin tafiya ya yi, to a lokacin sai kiga cewa hasken fuskarsu yana ƙaruwa, ba don komi ba, suna kallon rayuwa a cikin duniya takura ce. Babban kujirinsu shine ba sa kallon aikinsu. Ita ba lahira kowa da akwai abin da zai kai shi. Ina yawan ba da kissar wani ɗaya daga cikin almajanin uqala, mahaukata masu hankali, ya zauna yana cikin tafiya, sai zo ya wuce wani bawan Allah yana addu'a. Da ya kashi sai ya tsaya, sai ce, wannan addu'ar ne kake yi? Sai ga wannan bawan Allah yana ta kuka, yana ta ɗaga hannu, yana ya Ubangiji, lahira nake jin tsoro, ya Ubangiji, wuta nake jin tsoro. Wannan mahaukacin sai fashe da dariya. Da ya gama addu'a sai juyo ya kalle shi, ya ce, lalle yau ka cika marar hankali, ya za a yi ina addu'a akan abin da nake jin tsoron gamuwa da shi ran alkiyama, kai kuma kana min dariya? Sai ce, me kake tsoro ne a kiyamar? Ba tsoro kake idan ka je kiyama za a sa ka a wuta ba? Sai ce, ƙwarai da gaske. Sai ce, ni wutan nan ne waye ya yi ta? Sai ce masa, Allah ne. Kai waye ya yi ka?
Sai ce ni ma Allah ne ya yi ni. To ya za a yi kana jin tsoron wacce ba ita ce ta yi ka ba bayan ga wanda ya yi ka? Ya ce ni wallahi wuta ba ta taɓa bani tsoro ba, na fi tsoron wanda ya yi wuta. Ya ce in baka labari? Sai ce a'a. In baka labari? Ya ce ina buƙata, ban labari. Sai ce ni gare ya sauƙaƙa mu da azabar gidan wuta akan ya tsaida ni ranar alkiyama ya ce min ya abdi fulan lima asaitani, ya kai bawa na wani, dan ka saba mu? Ya ce wanda ya mun tarin ni'imomi, wanda ya bani kyautar imani, wanda ya bani shiriya, ya sanya ni cikin al'ummar masoyinsa, ya bani gani, ya bani ji, ya ba idin gajera man ni'imomi, ya ce na rasa abin da zan saka masa da shi sai saba masa. Tambayar da zai mun ya ce ya kai bawa nawa ne, dan me ka saba mun? Ta fi mun tsanani akan a ce an jefa ni a gidan wuta. Sai da ya yi gaba sai ya dawo da baya, sai ce amma ka san ni godiyar Allah da nake ji koyaushe? Sai ce a. Ya ce ni godiyar Allah da nake ranar alƙiyama ni na san ba zai kona ni ba. Ya ce me yasa kake da tabbacin haka? Ya ce tabbas ina ɗaya ne. Ya ce a kiyama me kuke jin tsoro ne? Ya ce muna jin tsoron gamuwa da Allah. Ya ce ni kuma babban abin da nake ƙauna shine Allah, dan ni har so nake mu haɗu da shi saboda ina ƙaunarsa, ya yi ni, ya mun imani, ya sa ni a cikin al'ummar Annabi Muhammad, da haka ina ƙaunarsa. Ya ce zaka kai za ka haɗu da shi ne a firgice, ni ko zan haɗu da shi ne cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi. Sai ce me kake nufi da wannan? Ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina inda bawa na yake zato na. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, wanda yake son haɗuwa da Allah to Allah ma yana son haɗuwa da shi. Ce yadda Allah yake son haɗuwa da bayinsa da suke son haɗuwa da shi, to ni ina cikin su. Yace ni da kai muna kallon Ubangiji ne da wata irin idaniya. Akwai bawan duniya, in kaga tashin hankalinsa duniya ya sa. Wannan shine halin mafi yawan mutane a yanzu. In kaga mutum ya tada hankalinsa a cikin neman duniya ne. Idan kaga ya raba darensa, la'alla a cikin neman duniya ne. In yana da wata gagarumar buƙata zai iya cin lokaci yana ta ibada. Amma manya-manyan tafiyayyu a cikin hadara ta manzan Allah, manya-manyan tafiyayyu a cikin hadara ta Ubangiji, ɗaya bai kewarsu, walwalarsu, jin daɗinsu shine a lokacin da ya zamanto sun keɓe suna bautar Allah dan Allah ya cancanta a bauta masa. Kowa yana rayuwa ne akan irin abin da yake kwaɗayi, amma babu hasara a duniya, babu asara a duniya a yi mutum bai san girman annabi ba, a yi mutum bai san girman hidimta wa manzan Allah ba, a yi mutum bai san kimar ma'aikin Allah ba. An yi malamai da yawa a garin Madina kafin Imamu Malik, malamai masana hadisi waɗanda idan ana maganar ilimi to malaman Imamu Malik ne, amma da yawa daga cikinsu ba a san su ba, da yawa daga cikinsu ba a san tarihinsu ba, ko in an san tarihinsu to abin da aka sani akan irin su Imamu Malik ya sha gaban nasu. Manya-manyan malaman nan magabata, bayan tarin ilimi da suka sha gaban al'umma da shi, sun sha gaban mutane kuma cikin son manzan Allah. Kullum ina faɗa wa matasa da sauran al'umma, idan ana maganar ilimin hadisi, idan ka ce irin su Imamu Malik to an rufe ƙofa gaba ɗaya. Amma Imamu Malik idan aka ce ga sha'ani na manzan Allah, duk abin da aka ce yana da dangantaka da manzan Allah, Imamu Malik yana masa wata girmamawa fiye da kowace. Za ka gane girman sanda mutum yake yi wa manzan Allah idan ka ga girman yadda yake kyautatawa da girmamawa ga abin da yake da alaƙa da annabi. Misali, Tunda zamani ne yanzu na siyasa, ɗan siyasar da kana zaune a gida zai ɗauki naira miliyan 10 ya aika ma, wata ran ya aiko ma miliyan 2, wata ran miliyan 3, wata ran har kyautar miliyan 10, miliyan 20 zai ma. Sai lokacin kakar siyasa ta zo, ana taro kala-kala. Duk inda ka ji an ce ana taron wannan ɗan siyasar da kake ƙauna, yake ƙaunarka, yake ma alheri, duk inda ka ji an ce ana taro nasa don kambama al'amarinsa da kyautata al'amarinsa, ko da baka tsaya ba, za ka yi farin ciki da wannan taron. Idan kana da gudunmawar da za ka bayar don ka kambama wannan taron, ka kyautata shi, ka inganta shi, in dai kana da hali da kuma hanyar da za ka bayar, to za ka bayar. Saboda ka san cewa wannan wanda ake taro saboda shi ya ma alheri, wannan wanda ake taro saboda shi ya kyautata maka, wannan wanda ake taro saboda shi yana ƙaunar ka, wanda ake taro saboda shi ya ma sutura, wanda ake taro saboda shi in ya samu kun samu, in ya wadatu kun wadatu. Wanda yake da naira biliyan 1 yake iya ma kyautar miliyan 10, ranar da ya mallaki naira biliyan 10, kana da yaƙini abin da zai baka ya fi ƙarfin bukatunka, sai dai kai ma ka yi tunanin bukatun wasu. To dan Allah, idan mutanen da suke iya ɗaukan duniya suke ba mu, za mu iya shiga cikin sha'aninsu don kara, mai baƙin ciki da baƙin cikinsu, mai farin ciki da farin cikinsu, yaya alaƙar mu da manzan Allah take? Waye ya so mu sama da manzan Allah? Waye kyautata mana sama da shi? Waye ji kanmu sama da shi? Ya za a ce ana sha'anin annabi ni ina baya? Ina maimaitawa, gwargwadon yadda kake ganin annabi, gwargwadon yadda za ka girmama al'amarinsa, gwargwadon ganin girmansa, gwargwadon girmama shi. Ba za ka taɓa girmama annabi ba sai ka san annabi. In ka ji ana maganar ma'aikin Allah, mutum yana ja da baya, ta wannan alamar bai san manzan Allah. Gwargwadon yadda za ka girmama shi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon sanin da kai masa. In tambaye mu, waye fi kowa ƙaunar manzan Allah? Ba Allah ta'ala ba? Waye fi kowa sanin annabi fiye da shi? Babu. Shi ne masanin komai. To idan ka dawo cikin mutane, waye fi kowa girmama annabi da ɗaukaka al'amarin manzan Allah da sadaukar da rayuwa da dukiya a cikin sha'anin annabi sama da sahabbai? Waye ya san annabi fiye da su? Da haka gwargwadon yadda ka san annabi, gwargwadon yadda za ka girmama shi. Ba mamaki don mutum ya samu tarin ilimi, idan ana maganar manzan Allah yana ja da baya, ko kuwa ana maganar annabi mutum yana kallon dukiyarsa yana ga ba zai iya kashe ta ba, ko kuwa ana maganar annabi mutum yana kallon lokacinsa yana ga ba zai iya ba da shi ba. Duk ba za mu yi mamaki ba, saboda gwargwadon ganinka da matsayin manzan Allah, gwargwadon yadda za ka girmama al'amarin annabi. Imamu Malik baya taka ƙasar garin Madina da takalminsa. Me yasa? Yace saboda annabi. Ni ba zan iya taka ƙasar garin nan ba a lokacin da na san cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan garin aka binne shi, ba zan iya takawa ba, ba zan iya hawa kan doki a garin nan ba. Imamu Malik bai taɓa karantar da hadisin annabi a cikin yanayi na ƙazanta ko na hayaniya ba. Idan ka tambaya, yana cikin yanayi na ƙazanta, rigar da take jikinsa ba mai kyau ba ce, bai yi wanka ba, bai sa ƙamshi ba, baya cikin nutsuwa. Idan ka tambaye shi hadisin annabi, ba zai baka amsa ba. A wajen Imamu Malik ana faɗan hadisin annabi ne lokacin da aka gama tattarowa nutsuwa gaba ɗaya. Gaba ɗaya. Me yasa? Duk wani abunka mai kima, ka kaddara yau a wayarka an turo ma saƙonni kala-kala.
Saƙon da ya fi jan hankalinka mai matuƙar mahimmanci, mai yiwa ubangidanka ne turo masa, mai yiwa matarka ce ta turo masa, mai yiwa yarinyar da kake neman aure ce ta turo masa, ko wani abokinka ne, ko mahaifi ko mahaifiya. Gwargwadon yadda kake girmama mai wannan saƙon, gwargwadon yadda za ka ba wa wannan saƙon kulawarka da nutsuwarka. Wannan ta sa Imamu Malik bai taɓa yadda a karanta hadisin manzan Allah a cikin kowane irin yanayi ba, saboda shi a wajen Imam Malik, idan an ce kala Rasulullahi, wa a wajen mu sai mu ce hadisin Annabi ya ce. To shi a wajen Imam Malik, in an ce kala Rasulullahi, to fa daga nan duk wani zance ya kare, yanzu kuma manzan Allah ne yake magana. Zai tare dukkan nutsuwarsa. Mun sha faɗa a nan, kunama ta taɓa yi masa harbi guda 16 lokacin da yake karanta hadisi, ko kallon ta bai ba. Tana harbinsa, idan an jima ta ƙara harbinsa, a jima ta ƙara harbinsa, sai da ta harbe shi sau 16. Imam Malik bai ɗaga cinyarsa ba sai bayan da ya gama abin da ya gama, ya gama karantar da mutane hadisi. Abdullahi ibn Mubarak ya ce masa, "Ya Imam, ya nake ganin gumi a fuskarka?" Ya ce, "Lokacin da na ce Annabi ya ce, sai na ji wani ƙwaro ya cije ni." Yana ɗaga cinyarsa sai ga bakar kunama ta mar harbi guda 16. Ya manta da raɗaɗin. Me yasa? Ya ce, "Ba zan iya sauraron wata kunama ko ma ba zan iya sauraron wani ƙwaro ba. A lokacin da nake cewa Annabi ya ce, to ba na tunanin raɗaɗin wani abu mai raɗaɗi, ina kallon girman abin da zan faɗa ne daga manzon Allah." Dan Allah, matasa, abokai, kun fi kowa sani lokacin da aka ce kana neman aure, wacce kake neman aure ta aiko maka wani sako mai daɗi, ya kake riƙewa wannan saƙon da matuƙar mahimmanci ko da matuƙar kulawa da nutsuwa? Kai, watakila inda wani zai leko yana ƙoƙarin karantawa, za ka bar wajen, ko musamman in kaga dogo ne, komai tsayinsa, ko minti nawa zai ci, za ka iya tsayawa sai ka karanta shi gaba ɗaya. Idan voice message ne irin na zamani, za ka tsaya sai ka saurare shi gaba ɗaya. Irin yadda kake jin nishaɗi a karanta irin waɗannan saƙon, haka su Imam Malik suke jin nishaɗi in sun ji an ce wannan zancen masoyinsu ne, manzan Allah ke. Wannan ce babbar alama da take nuna mana cewa sun fifita san Annabi a zuciyarsu fiye da kowa da komai. Amma ana sha'anin bikin manzan Allah, idan nace bikin manzan Allah, ana sha'anin taro na hidima da nuna ƙauna ga Annabi, ya zamanto ni na yi baya ko wani ya zame, ko kuwa a'a, ba mu kaddara taron kamar da muke kaddara sauran tarurrukan mu ba, to wannan babbar alama ce na cewa girman Annabi da muke gani a idaniyarmu, duk yadda za mu fassara al'amarin, rauni take yi matuƙa da gaske. Amma sabon sai na Rasulullahi kullum farin cikinsu yana karuwa a duk lokacin da suka ji an ce sha'anin Annabi ya ɗaukaka a cikin al'umma. ‘Yan uwa masoya manzon Allah, ina ƙara jan hankalin makaranta tamu ta maulidin Annabi, babban bukatarta da babban muradinta, bayan cusa mana san Annabi, akwai ƙoƙarin sanar mana wane ne manzan Allah, don mu san girman kyautar da aka yi mana. Da fa ya zo, Allah ta'ala da kansa ya yi shela. Don Allah mu tsaya mu fahimci shelan nan da kyau. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka, wa ke faɗan wannan? Ba Allah ba ne? Allah ne ke cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan, ba dan jin kai ba, Ba dan tausayi ba, ba dan rahama ba, da ba mu aiko ka ga talikai ba, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. Wato da Ubangiji ya so al'umman nan ta wanzu a cikin bala'i, a cikin kunci, a cikin tsanani, a cikin damuwa, a cikin takaici, a cikin bala'i, a cikin jafa'i, to da Allah ta'ala ba zai aiko manzan Allah. Aiko shi alama ta cewa an ɗauke bala'i. Wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim ya Rasulullah. In dai kana nan, in dai kana nan, to ai babu wata sauran azaba kuma da za ta ƙara sakowa. Bayan Ubangiji ya shelanta mana wannan, ma'aikin Allah ya zo, sai Allah ta'ala ya ƙara faɗa mana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Haƙiƙa manzo ya zo a gare ku, ya buwaya a gare shi duk abin da zai sa ku wahala da damuwa. Mai tsananin kwaɗayi ne akan sai ya ga kun shiga cikin farin ciki da walwala. Shi fa ga waɗanda suka zamanto muminai, lalle mai tsananin tausayawa ne, mai tsananin jin kai ne. Shi kansa ma'aiki da kansa ke cewa ana rahmatul muhdat, ni ne rahamar Allah wanda Allah ya yi kyautarta. Sahabbansa sun zauna da mutane iri-iri, amma zamansu da manzan Allah tsakanin masoyansa, sahabbansa kenan, da waɗanda ba masoyansa ba, kafirai kenan, dukansu idan ka tara su aka ce kowa ya yi magana akan manzan Allah, to za ka ga yana magana ne akan tsantsar rahamaniyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsantsar tausayinsa, tsantsar jinkansa, tsantsar rahamarsa. Saboda ne shi ya zo ne ya buɗe ƙofofin rahamar Allah. Duk abin da kaji ana batu na bala'i, na azaba, na takaici, na ƙaƙa na kayi da al'ummar baya suka shiga, shi manzon Allah ya zo ne ya toshe wannan ƙofar, ya buɗe ƙofofin da al'umma za su samu rahama. Kafiran Makka za su yi magana a kansa, Allah ta'ala ya ce ka kwantar da hankalinka. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innakum la yukazzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Mun san cewa kana damuwa idan sun fai kai ba akan gaskiya kake ba, amma ba su sun san cewa abin da kake faɗa ba ƙarya ba ne, suna jayayya ne da ayoyin Allah. Idan ka tada mutumin Makka ka ce ya ma bayani akan manzan Allah, to dukkan kalma da zai fitar a kansa sallallahu alaihi wasallam za ka samu kalmar yabo ce. Wannan ta sa Allah ya zaɓa man suna a cikinsu ya zama Sayyiduna Muhammad, abun yabo, abun godiya, wanda za a wa jinjina. Sahabbansa duk abin da ya zo daga wajensa kowane iri ne suna sallama masa, don ba su taɓa ganin mutum irinsa ba. Me nake nufi da wannan saƙon? Ina nufin girman risalar manzan Allah sirrinta ya tattara. In ka ji rahama ta su a cikin zuciyarka, to saƙon manzan Allah ya taɓa ka. In ka ji tausayi ya shiga ranka, to saƙon manzan Allah ya same ka. Ka fahimci ina risalar Annabi ta tafi. Wannan rahama ita ce za ta ingiza ka zuwa ga adalci. Rahaman nan za ta ingiza ka zuwa ga tausayi. Rahaman nan za ta ingiza ka zuwa ga ɗabbaka ɗabi'u na gari. Don dukkan wani suluki sayyi'i, duk wani hali mummuna yana nuna alamatayya ne na kaucewa rahamaniyar manzan Allah. Wata rana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani balaraban ƙauye yana shigowa, sai ya kawo doki.
Ma'aikin Allah shi kaɗai ne. Sai ce, ya Rasulullahi, za ka sai dokin nan? Manzon Allah ya ce, doki ya yi mun, ina so zan siya, nawa ka siya? Sai ya ce, na sai da ma dirhami kaza. Manzon Allah ya ce, to babu komi, amma yaushe za ka kawo min doki? Sai ce, eh, yanzu kan zan saida maka, amma sharaɗin shi ne ba zan kawo ma shi ba sai lokaci kaza. Ya ɗauki kuɗi ya bashi, aka biya shi kuɗin dokinsa da duk abin da ya shafi wannan doki. To amma me zai faru? Wannan mutum bayan wasu kwanaki sai dawo wajen manzon Allah. Yana dawowa sai manzon Allah ya ce masa, ina doki na? Sai ce, ya Rasulullahi, wanda doki kuma? Ya ce, dokin da muka yi cinikayya da ni da kai ka saida mun na siya. Sai ce, a ni ban saida ma wani doki ba. Dokin ka wannan na biya kuɗin sa mana, ba gashi ka zo da shi ba? Sai ce, a ya Rasulullahi, ni ban san wannan nan can ba, ni baka ban ba. Saboda ya san a lokacin da aka yi wannan cinikayyar daga shi sai manzan Allah. Da haka nan sai ya ce wa manzan Allah, to kawo min shaida. Jira yake sai ma'aikin Allah ya ce wane ne shaida, kuma a lokacin gashi a gaban sahabbansa ne. To tun da ka ce ka siyi dokin nan dirhami kaza, waye shaidar ka? Yana rufewa bakinsa sai Khuzaimatu bin Sabit al-Ansari ya daga hannu ya ce, gani nan ya Rasulullahi, ni ne shaida, ina nan. Manzon Allah ya siyi dokin ka, ya baka dirhami kaza da kaza, kuma wannan dokin agu aka ce zaka kawo shi lokaci kaza baka kawo ba, lalle annabi ya biya kuɗin dokin nan. Balarabe ya kalli wannan sahabi ya ce, to shikenan, tunda ka samu shaida, doki ya zama naka. Ya je ɗauko doki ya kawo ma'aiki ya tafi. Yana tafiya sai manzon Allah ya juya ya kalli Khuzaimatu bin Sabit al-Ansari ya ce, ya Khuzaima, na san lokacin da aka yi cinikayyan nan kai ɗin nan baka nan, ya aka yi kace kai shaida ne a idan ka aka yi? Ce, ya Rasulullah, shaida ta guda ɗaya ce. Menene shaidar kai? Ce kai kace ka siya, kuma na san cewa harshen ka wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To tunda ko kai kace ka siya, ni shaida ta kai ne, kai ne shaida ta. Ma'aikin Allah ya yi murmushi ya ce, to daga yau Khuzaimatu bin Sabit al-Ansari, daga yau shahadatuka bi shahadati rajulaini, shaidar ka daga yau na mai daga kai kadai tamkar mutum biyu kake. In dai ka ba da shaida, to mutum biyu ne suka ba da shaida. Lokacin da ake tara Alqur'ani, an zo ƙarshen suratul Bara'a, ana zuwa ƙarshen Bara'a, kowa sai ya ce, a'a, ai ba ai gaskiya Khuzaimatu bin Sabitin ne kadai ya zo da ita. Sai na Umar, sai na Abubakar da ya zo ce, jayayyar me ake ne? Suka ce ƙarshen Bara'a ne, suratu Bara'a, gashi nan Khuzaimatu bin Sabit al-Ansari ya ce wai wannan ayoyin da ya kawo shine ƙarshen Bara'a. Waye shaidarsa? Sai na Abubakar ya ce, ai Khuzaimatu bin Sabitin ai ba shi da shaida, shi shaida shine shaidar kansa. In ya ba da shaida, tunda duk aya ɗaya mun ce sai mutum biyu sun ji, to lalle Sabitu Khuzaimatu bin Sabitin shi kadai manzon Allah ya ce shaida sa shaidar mutum biyu ce. Wanda darasi za mu ɗauka ana a wajen sahabbai? Kawai duk abin da annabi ya faɗa haka abin yake, haka abin yake. Ba su taɓa ta ba ba. In manzon Allah ya ce abu kaza zai faru, to kawai zai faru. In manzon Allah ya ce ba zai faru ba, shikenan kawai ba zai faru ba. Idan manzon Allah ya ce musu su yan aljanna ne, kawai sun shiga aljanna. In ya ce wani ba zai ba da gaskiya ba, ɗan wuta zai mutu, to wannan mutumin kawai zai mutu kafiri ne. Rahama ta annabi da kyawawan ɗabi'unsa ya kai ga sahabbansa suna gaskata kowane irin harafi da zai fito a bakinsa, kuma sun tabbatar da cewa suna zaune da mutumin da ba su taɓa ganin wani mutum irinsa ba. In ka tambayi sahabbansa yaya halayen manzan Allah yake, sai su ce ai abu ne wanda ba za su iya kwatantawa ba, iyaka ka karanta Alƙur'ani, duk inda ka je ɗabi'a ta gari, to kawai annabi ake magana a kai. Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudaluhu fi ilmin wala ƙarami. Yadda yafi kowa kyau, haka ya zamanto ɗabi'unsa sun fi na kowa kyau. To amma yau, ya al'ummar annabi, a wani hali muka samu kanmu? A wani yanayi muka samu kanmu? Idan kana batun halaye, idan kana batun ɗabi'u, Idan kana batun ɗabbaka halayya ta ƙwarai, ɗabi'u na ƙwarai, wani lokaci idan kana zaune a wurarenmu da yawa sai ka kasa bambancewa tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Risalar annabinmu da aka ambace shi da suna annabin rahma, amma za ka samu da yawa daga cikin al'ummarsa ba san menene saƙon wannan rahamar ba. Wannan ta sa kullum tunaninsu, kullum fatansu kunci ne ga bala'i da kuma fatan tashin hankali ga al'ummar manzon Allah. Risala ce wanda mai laifi, duk inda aka ce mutum yana da laifi a cikin risalar manzon Allah, uzuri ake nema masa. Uzuri. Laifi kashi-kashi. Akwai laifin da wato bai shafi janibin rahama ba, shine laifin da wani zai je ya taɓa dukiyar wani. To wannan aka samu shaidu guda biyu, shi kenan za su tabbatar da haka, a kama shi da kaya, a zo a yanke masa hukunci. Amma domin Ubangiji yana son al'umman nan, akwai laifin da idan a da ne, idan mutum ɗaya ya kama ka kana aikatawa, in ya zo ya ba da shaida, shi kenan ta tabbata. Amma al'ummar annabi ba haka ba ne. Mu ɗauki zina. In ka kalli zahirin ayoyin da suke cikin suratul Nur, kamar Ubangiji baya so a kama mazinaci da laifi gaba ɗaya, sai in an samu wata hanya ta daban. Amma in dai irin hanya ce ta wajen mutane, tsarin Ubangiji kai ka ce ba ma ya so a kama mai laifi da laifi. Wastashidu shahidaini min rijali, harkokin kuɗi da waye da sauransu, wannan duka a je a samu mutum biyu su ba da shaida. Amma da aka zo batun zina, sai Allah ta'ala ya ce a ban yadda ba, sai mutanen sun kai huɗu, kuma shi hudun ma adalai, mutanen kirki, wanda idan suka zo a gari aka yi tambaya a kansu, aka ce wane ya ce kaza, ba wanda zai ta ba sai an same su. Allahn da ya yi wuta yake so ya ƙona mutane, shi ne ya sharɗanta cewa bai yadda wani ya ba da labarin cewa an yi zina ba sai an samu adalai mutum huɗu. Adalai mutum huɗu. Na ɗaya ya zo ya ga mazinata suna zina, sai ya fita. In shi mutumin kirki ne, adali ne, sai ya tafi ya je ya nemo wani mutumin kirkin adali wanda ba a tsammanin ƙarya daga bakinsa. Sai ya ƙara zuwa ya je ya nemo wani mutumin kirkin adali, shi ma wanda ba a tsammanin ƙarya daga bakinsa. Ya ƙara zuwa ya je ya nemo wani, sai ya samu mutum huɗu. Dan Allah ka faɗa min wata zina ce har a samu wa'annan adadin ana ta yin ta ba a tashi ba. Shi kuma adali idan ya zo, abin da idansa ya gani shi zai ba da labari. Na ɗaya ya zo ya ga ana yi, na biyu ya zo ya ga ana yi, na uku ya zo ya ga ana yi, na huɗu ya zo sun tashi. Ka kaddara zai shigo ya ce ai ina shigowa na tadda matar tana ɗaura zani. Ya faɗa wa alƙali haka. A shari'ar musulunci waɗannan mutum hudun gaba ɗaya da suka zo suka ce sun kama wane yana zina, amma ɗayan ya ce yana shigowa an kammala, don ya tabbata tabbas ya kama matar a lokacin zani ma take ɗaurawa, ko namijin ɗaura wandon sa ya ga yana yi, to wa'annan mutanen gaba ɗaya kowa sai amar bulala 80. Tare da idonsu ba ya gani, ga su nan sun gani da idonsu, amma bulala 80. Me yasa? Me yasa Allah ya tsaurara wannan dokar haka? Kuna tsammanin yana so a kama? Tun da kuke kun taba je an kama masu yin zina ta wannan hanyar? A ce wai wani ya zo ya gani mutumin kirki, to ai dama wanda zai iya gani ma irin wannan ya je ya shelanta, zaka samu cewa a wurin da zai je sai in fashi din mutumin kirki ne. Kuma wataƙila a unguwa a je a ce sai ya je ya nemo su ma liman da su ma ladan da su ma da alaran ma malam wane, su ne dattijan da ake tsammanin cewa ba a tsammanin ba daidai ba daga bakinsu. Lokacin da ya je ya samo su, wataƙila kafin ya ƙarasa gidan liman ma an gama abin da za a yi an tashi. Me yasa Allah ya tsorara wannan dokar? Me yasa Allah ta'ala bai ce idan kun ga ana yin zina ku danna musu ihu ku tara jama'a ba? Me yasa yayi haka?
Allah ya tsaurara wannan dokan ne saboda an aiko da nabiyyun rahma. A rufa wa bayan Allah asiri, don ba Allah ba wai yana so a ɗaiɗaita laifi ne a ci mutuncin mutane ba. Yau da al'ummar annabi take. Ai wani bai gaba, bai ji ba, bai san an yi ba, ba shi da tabbacin an yi. A hanya watakila ya zo yana wucewa yake jin iska ta kawo masa. A wata majalisa ana cewa wani ya aikata abu kaza, to in ya karasa majalisar su ta gaba, labarin su na farko abin da iskan nan ta kawo masa. Yan uwa, kuna ganewa abin da nake so na isar mana anan? Wato alaƙar mu da junanmu da kasa fahimtar menene ma'anan nabiyyur rahma. Wai shin ba mu da laifi ne? Manzon Allah ba san muna da laifi ba? Me yasa da aka ce yayi addu'a, ya ƙara addu'a, ya ƙara addu'a, sai Allah ta'ala ya amsa masa? Sai a ƙarshe Allah ta'ala ya ce masa, kowane annabi na ba shi dama ya roƙi abin da yake so guda ɗaya tak, wanda wannan abun in dai ya roƙa ba zan dawo masa da shi ba. Kai ma ka roƙi abin da kake so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Allah ta'ala, ni buƙata ta ɗaya ce. Yace me buƙatar ka? Yace wannan addu'ar tawa ka ajiye min ita, ba yau zan roƙe ka ba, sai ranar da kowa ya gajiya ba wanda zai iya roƙo, ni ka ajiye min wannan, na ajiye ta ranar alkiyama zan ga cikin al'ummata wanda ladan su ba zai iya kai su gidan aljanna ba, gaba ɗayan su a bani cecen sun kai su gidan aljanna. Nabiyyur rahma. Uzuri, risalarsa a cike take da uzuri, a cike take da uzuri. Sai mutum ya zo ya yi laifi, amma a risalar manzan Allah sai ka ga an juya ma'anar saƙon wannan abin da ya faɗa, sai ka ji an ce an bar uzuri, ai ba haka yake nufi ba. Ko ga mashhurin hadisi na Imam Muslim: lallahu afraku bi tawbati ahlihi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardi falatin fanfalatat minhu wa alayhi ta'amuhu wa sharabuhu fattaja'a tahta zilli shajaratin wa qad ayisa min rahilatihi wa bainama huwa kazalika iz yabiya alayhi qa'ima fa akaza bi kitamiha wa qala min shiddati al-farhi: Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Allah ya farin ciki da tuban bawa fiye da ɗaya daga cikin yana kan dabbarsa, dabban nan ta kada shi, ya je ƙarƙashin bishiya ya kwanta yana tunanin cewa dabbarsa ta gudu da abincinsa da abin shansa, ba shi da wata sauran mafaka a rayuwarsa, hankalinsa yana tashe. Sai ga wannan dabbar ta dawo ta tsaya a kansa. Dan tsabar farin ciki sai ya kama linzaminta, sai ce, ya Ubangiji Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Saboda farin ciki ya rikice, maimakon ya ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka, sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Manzo Allah ya ce tsabar murna har yayi kuskure. Kaji fa, an bashi wata riga an saya, farin ciki ne kake zuwa ga me da haka an yafe masa uzuri. Dan Allah ka kaddara wannan subutar bakin. A cikin wannan al'ummar ce wani malami ya hau kan mumbari, sai bakinsa ya subuta, sai faɗo wata magana. Ga abin da magana take nufi, amma da zaran al'umma sun ci wanne zai hau kan mumbari yana ƙoƙarin wannan maganar da malamin ya faɗa, wannan saƙon da ya faɗa, dole sai ya juya ma'anarsa. Kai ba wannan ba, yanzu halin da muke ciki, mutum ne zai sawwara laifi, zai sawwara zunubi, zai ce abu kaza laifi ne, saba wa Allah ne, su wane suke aikatawa, su wanan nan za a kira su a zo a ce an kama ku kuna aikata laifi iri kaza, su ce a ba haka muke nufi ba. Su yi cikakken bayani ta yadda za su gamsar da mutane cewa laifin nan ba sa aikatawa ko ba akan wannan ra'ayin suke ba. Amma wannan mutumin zai ƙara dawa kan mambari ya ce duk ƙarya suke, munafurci ne, wannan abin suke nufi. Haka muke rayuwa ko ba haka muke rayuwa? Zan ba da misali. Shekara da shekaru, tsawon shekaru a Najeriya, har yanzu ba a gama rigimar Salatul Fatihi ba. Duk shekara dan an kunno an rufe ta wancan ƙofar, to kuma za ta ƙara fitowa ta wani salon. Har yanzu fa rigimar Salatul Fatihi yake.
Ai yan Tijjaniya sun ce Salatul Fati ta fi Qur'ani. Yan Tijjaniya suka ce a mu ba mu ya za a yi mu ce Salatul Fati ta fi Qur'ani? Ai mu a cikin maganganun Shehu Tijjani ma cewa yake harafi ɗaya na cikin Alƙur'ani babu wani salati ko wani zikiri da ya yi daidai da wannan harafin guda ɗaya, dan ko ba komi wannan harafin zancen Allah ne, duk abin da yake kuma ba kuma zancen wani ne. Wannan fa yana na cikin Jawahirul Ma'ani. Amma wanda zai ɗauko wancan labarin ba shi ke buƙata. Manya-manyan malamai su zo su yi bayani, su haskaka wa duniya wannan maganar. Wasu daga cikin malamanmu za su faɗi, za su yi mata tawili. Kowa ka ɗaga daga ciki zai yi wa maganar tawili na ilimi, ya kore wannan aƙidar. Malamanmu sun yadda duk wanda ya ce akwai wani abu da ya fi Alƙur'ani kafiri ne. Daka idan ka ji mas'ala ana magana akan Salatul Fati ta bi Alƙur'ani, to zaka samu ba a majalisin 'yan ɗariƙa ba ne, a majalisin masu faɗa da 'yan ɗariƙa ne. Me nake nufi da wannan? Abin da nake nufi da wannan, har al'amarin ya kai ga ba ma wai ka yi wa mutum uzuri ba, a'a, kai da kanka za ka zana laifin, ka ba wa laifin ma'ana, kuma tsawon shekara da shekaru a dinga rigima da kai. Shi wanda kake ba wa laifin yana cewa ba laifi na ba ne, kai kuma kana cewa ai dole sai ka yadda ka yi wannan laifin. Na faɗa sau da yawa, ‘yan haƙiƙa da ake yawan magana kan ‘yan haƙiƙa, ‘yan haƙiƙa ba ɗariƙa suke taimako ba, sun fi taimakon waɗanda suke faɗa da ‘yan ɗariƙa. Yau idan aka ce ‘yan haƙiƙa sun daina haƙiƙa, waɗanda ba sa son ɗariƙar Tijjaniya, waɗanda ba sa son Shehu Tijjani, ba sa son Shehu Ibrahim, idan sun ji ce ‘yan haƙiƙa sun tuba, sun ce sun daina wannan laifin gaba ɗaya, wallahi da yawa daga cikinsu za su yi kwanan baƙin ciki. Saboda ba wai muradinsu wannan zaɓen Allah da ake yi a daina ba, a muradinsu ya za a yi su samu wata kalma da za su zagi waɗansu al'ummar manzan Allah. Wannan kuma a cikin sha'ani komi, annabin mai uzuri ne, annabin mai kawaici ne. Mutum zai yi laifi, manzon Allah zai ce a jinkirta masa, za a zo a aiko azaba, a ce za a yi azaba, manzon Allah ya ɗaga hannu ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Duk haukan da mutanen Makka suka yi, uzurin jahilci manzon Allah yake musu. A aiko da azaba, manzon Allah zai ce a shirye su, a yi haƙuri, a shirye su, ai ba su sani ba ne, har yanzu a ba su sani ba su. Hatta kai ga sai Allah yana ce masa laysa laka min al-amri shay aw yatuba alaihim aw yu'azzibahum fa innahum zalimuna. Ko na yafe musu ko na musu azaba, azzalimai ne, lamarin ba hannunka yake ba. Hatta kai ga Allah ya faɗa masa haka, amma manzon Allah ba zai daina ba, yana ta faɗa yana cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Saboda risalar Annabi sallallahu alaihi wasallama risala ce wanda ta cike da ƙoƙarin nema wa mutane hanyoyin shiga gidan aljanna, ba ƙoƙarin yaya za ka yi ka dinga yi wa mutane fatan azaba da masifa. Halin da muke ciki, lamarin addini, ban san me zan ce ba, amma a wajen dume hankali ya san cewa lamarin addini a yanzu yana cikin wani hali da yake da buƙatar ɗauki mai tsanani, dan ya kai wata mawata harasuna ne suke hukunta addini, ba ƙiyam ne yake hukunta addini ba. Kyawawan ɗabi'u wanda suna haƙiƙanin ma'aunin musulmi na ƙwarai, kyawawan ayyuka wanda su ne ma'aunan da ake gane musulmi na ƙwarai, a yanzu ba su ne ma'auni ba. Kawai ma'aunin shine menene title ɗinka, menene title ɗinka? Shin ka yadda kai ɗan ƙungiya kaza ne? To in kai ɗan ƙungiya kaza ne, in kai namu ne, shikenan kawai ka zama mutumin kirki duk barnarka. Idan kai ba namu ba ne, kai mutumin banza ne duk alherinka. Wannan kun riga kun sani, wanda a yanzu idan ana maganar Islam da sunan Islam, musulunci da sunan musulunci, da yawa daga cikin mutane ba wai bukatarsu su ba wa musulmi sunan musulmi ba, a shi a cikin musulman dan wata ƙungiya ne. Tsammanin da mutane suke a rashin hankalinsu.
Ranar alkiyama za a yi hukunci ne da ƙungiya. Ƙungiya za ka je wa Allah, walaƙad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Kar ka yi tsammanin cewa ran alkiyama idan an zo wai zuga za a yi kamar yadda kuke da ƙungiyar ma da ai da ƙungiyar zakirai da ƙungiyar yan wa'azi kaza, wai kana tsammanin ran alkiyama ma haka za a yi? Ba ai baka isa ba. Dai dai za ku je wa Allah, kowa za su tafi shi. Ba wai zuga za a yi aje ba, kai ne kai. Ba satar amsa, ga ka ga mutum amma ba za ka amfana da haskensa ba. Shi nasa nasa ne, kai ma naka naka ne. Iyakar aikinka, iyakar abin da za ka samu a wannan ranar na haske. Wani suna Allah ya zaɓa mana, ‘yan uwa? Akwai wani suna da Allah ya zaɓa mana bayan musulmi? Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku mutu sai kuna musulmi. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Inna ad-dina inda Allah al-islam. Allah da kansa ya ce ni ban zaɓa muku wani suna ba, iyakar sunan da na zaɓa muku nake sha'awar ana kiran ku da shi. Allah ta'ala ce na zaɓa muku suna ne guda ɗaya, ina so ne ana kiran ku da suna musulmi. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa istabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Allah ya kira ku da suna sammakum, ya kira ku da suna almuslimina. Allah ya kira ku da suna musulmai. Saboda shi ne sunan da yake so. Ya je suratul Ahzab ya jera maratib: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal khashi'ina wal khashi'at. Haka Allah ya ta jera maratib har zuwa ƙarshe ce wazakirina Allah kasiran wazakirati adallahu lakum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya ta jerawa musulmai maza da musulmai mata, muminai maza da muminai mata, masu nutsuwa maza da masu nutsuwa mata, masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, masu yin azumi maza da masu yin azumi mata, masu kiyayewa farjinsu maza da masu kiyayewa farjinsu mata, masu ambatan Allah maza da masu ambatan Allah mata. Wayannan kam na tanada musu lada mai girman gaske. Allah ya sa ‘yan uwa suna tare da ni a cikin tasalsul ɗina. A yanzu da ni da ku gaba ɗaya mun fahimta. Duk wani suna da za a kira ka da shi bayan musulmi, menene shi? Menene ma'anan wannan suna a wajen Allah? Shi Allah ya ce na raɗa muku suna. Amma da yawa daga cikin musulmi sun sani. Akwai wanda ya san ƙarya yake, idan ya zo ya kalle ka ya ce ya ce ka a da'irar musulunci, ya san ƙarya yake, ba zai iya yin tafsirin musuluncin ba. Yanzu na kira 'yan ɗaliba 'yan islamiyya ko 'yan aji ɗaya ce, in dai makarantarsa ana karatu, na ce mata fa akbirni anil islam, me za ta ce mu? An tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqimu salata wa tuti zakata wa tasumu ramadana wa tahujja albayta in istadata ilayhi sabila. Akwai wani abu bayan wannan? Akwai wani abu bayan wannan? Menene musulunci ce? An ta shahada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. An ta shahada, saboda akwai bambanci tsakanin ash-shahadatu billahi da kuma al-imanu billah. Shaidawa da Allah da kuma imani da Allah suna da bambanci. Wannan ta sa mutum ya furta da harshen sa ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ji da kunnen ka ya ce ashhadu La ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. In za ka juya duniyan nan sau miliyan, kamar kowane irin tawili, ƙarya kake ka fidda shi a cikin da'irar musulunci. In da ya ce la ilaha illallah, ya ce Muhammadu Rasulullah. Amma wayo, manzon Allah zai fito da sahabbansa zai tafi jihadi. Idan ya je, ka'idarsa baya shiga gari sai asuba ta yi. Bayan sallar asuba, idan gari ya waye, sai shiga wannan gari. Idan manzon Allah ya zo gari, sai ya jira lokacin asuba ya yi. Da zarar ya ji ladani ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai manzon Allah ya ce ku tsaya mu yi sallah a nan. Da zarar mun yi sallah mu ƙara gaba, wannan garin ba shi za mu yaƙa ba, wani garin za mu yaƙa ba shi ba. Duk garin da manzon Allah ya ji kalmar shahada baya yaƙar wannan garin. Duk garin da annabi ya ji kalmar shahada baya yaƙar mutanen wannan garin. Amma garinku da masallaci da ladani yana kiran sallah, kawai wani zai taso daga wani gari yana zuwa ya shigo cikin masallacin ku ya ce wai yana kiran ku zuwa ga addinin musulunci. Sai ka rasa me za ka yi masa wannan in ba ka rufa shi da duka ba. Sallah ba muka yi yanzu nan, ladan ya tashi ya kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ta wai ina kiran ku zuwa musulunci. Shin wannan ya bi manzon Allah fahimtar addinin musulunci ne? Wannan ta sa za ku yi kalmar shahada tare da mutum, za ku yi azumi tare da shi. Ramadan yana kamawa yana gani za ka kame bakinka saboda kana tsoron Allah. Za ka kame bakinka, za ka yi kwana 30 ko 29, tsawon wunin nan baka ci ba, baka sha ba, baka kusanci iyali ba. Haka za ku kare azumi da shi. Ranar Idi ta yi, ku kama hanya ku tafi masallacin, ku je ku yi sallar Idi, ku dawo. Bayan an yi da sallar Idi an yi komai, kuma ya tashi a masallacinsa da asuba ya ce kai arni ne, kai kafiri ne. Saboda mun yi sallah tare da kai dan uwa, ka fi ni ba sau ɗaya ba a masallacin mu ana kalmar shahada. Kai adahawa amar, abin da ya fi komai ɗaci shine mutumin da zai zo ya tadda ku, ba ma mutum ya kira ku zuwa a samun ku yayi sunan ku masu la ilaha illallah, sunan ku zakirai, kuna la ilaha illallah, la ilaha illallah, zai zo ya ce wa'annan dukkan su arna ne. Kuma wannan yana da lasisi a Najeriya, yana da yanci a Najeriya ne ya zagi duk wanda ya ga dama. Me ya ba shi yancin haka? Menene ya ba shi damar haka? Abokaina matasa, dan Allah ina so ku fahimci saƙon abin da nake isarwa. Dan ni wannan karatun yau ba da su liman nake ba, su kan alhamdulillah tasu ta yi kyau, manya-manyan dattawan nan. Ina magana ne da matasan da wani irin tunani mutum yake aiki. Ƙur'ani na karanta gaba ɗaya. Idan na so zan iya fitowa a matsayin mutum in nuna mana cewa risalar da annabi ya zo da ita a matsayinsa na nabiyun rahama ita ce gaba ɗaya aka zo aka yi wa gunduwa gunduwa a wannan zamanin, aka ka tattala ta, aka ba ta wani irin ma'ana, kuma muka yi da wannan abin da aka bayar. Yanzu har tsoro kake ji a ce kai ba Ahlus sunna ba ne. Wani ya matsa mu, kai ba Ahlus sunna ko mu Ahlus sun ce masa dakata, ni wannan sunan da kake kiran kanka da shi Ahlus sunna ban taba sha'awar ya kiran da shi ba. Tattaunawar mu da wani mutum wasu shekaru wanda abin ya maɗaci a ransa, dan me zan faɗa masa haka? In ce masa ba wannan su, in ce saboda ni ran alkiyama ba na fata, ba na muradi wai in tashi ran kiyama wai Allah yana yi ina Ahlus sunna yake a ce wai gani, ba na fatan wannan. Ni ina so Allah ya ce min ina musulmai suke, in ce gani. Ina mu'mine suke, a ce gani a cikin su. Ina kaki ai suke, a ce gani a cikin su. Ina sabirai, gani a cikin su. Ina zakirai, mu ce ga mu. Ku kula, ku zama alƙalai. Ku yanzu idan kuka ce zakirai, da yawan ku yanzu har tsoron sunan ma kuke ji, musamman ma 'yan boko bokon cikin mu. Wato na ce 'yan boko boko cikin mu, ba ina nufin irin CSA ba, shi ya zama tsohon ɗan boko ne, ba ɗan zamanin mu ba ne, 'yan wancan generation ɗin ne, 'yan wannan generation ɗin.
Irin carbin nan da zakiri yanzu ya zo ya riƙe yana ɗan jan kayansa, wani in ya je jami'a zai ɓoye kayansa, ai shi baya so a gane aƙida san ya koma gida ya yi, saboda za a dinga masa ai kamar irin shi ɗan ƙauye ne. Ai yanzu ne ka zama ɗan typical ɗan ƙauye. Saboda ba ana kallon cewa yanzu harkar zikirin nan, ai idan ka yi zikiri kamar kai ba irin baka fahimci duniya sosai ba. Wallahi jama'a, an cuci mutane. Tun daga Bakara har Nasi Allah ya yi ta kiran zakirai, ya yi ta kiran zakirai, ya yi ta kiran zakirai. Tun daga Bakara har Nasi, tun daga Bakara, na faɗi wannan na ƙara maimaitawa a birni wa kuci da kunne na da kunnen ku. Tun daga Bakara har Nasi babu inda Allah ya kira sunan musulmi ya ba shi wata siffa da suna Ahlus Sunna. Tun daga Bakara har Nasi babu ko ɗaya. Ko akwai? Allah ya ce wa Ahlus Sunnati akwai? Duk wanda zai zo ya baka hadisi, a abin da ake nufi da sunna, mun san duk abin da ake nufi da sunna. Kawai abin da na tambaye ka, a ina Allah ya ba wasu mutane wannan suna? Amsa babu. To amma a cikin Alkurani akwai wazzakirina Allah kasira wazzakirati. Allah ya kira zakirai maza, kira zakirai mata. Kai da naka aka kira shi a cikin Alkur'ani kana jin kunya, wanda bai da asali a cikin Alkur'ani kuma ya zo yana nuna ma cewa kai ne dan ƙauye. To ai ana ma dan ƙauye kenan. Abu guda biyu dan Allah ku dan fahimce ni da kyau wajen isar da shi. Idan Ubangiji yana magana, mu fahimci lamarin yadda yake a sura. Lafazin kiran mutane, a kira mutum da Ahlus Sunna, magabata sun kawo shi ne saboda wani dalili, kuma dalilin na fitina ne a lokacin, wanda zan ɗan yi ƙara haske a kanta. Amma abin da nake so in nuna mana a yanzu shine lafazin baka wani suna, ko wannan tsarin da ya zama a yanzu aka maida shi addini, musamman a wajen mata a wani janibin. Malam malam a malamin sunna ne, iskanci ne wallahi. Wallahi iskanci ne kawai. Har abin da ne ke mun ciwo, har ya zama wani title ne wai da zaka ji ana faɗa. Mu a matsayin mu na malaman sunna mun fahimci kaza. Malaman tunda Ubangiji yake jera abubuwa na arziki da yake so a cikin Alkur'ani gabaki ɗayan su ba wata kalma sunna a ciki. Idan Allah yana faɗan mutanen abubuwan ƙwarai da yake so ya gama mana sun siffata da shi ba, saboda siffa ta ƙwarai ɗin haƙiƙani irin wadda manzon Allah ya ɗabbaka shi ne abin da ake nufi da sunna ɗin. To amma a yanzu idan aka ce sunna kawai ana nufin title, ba wayannan siffofin ba. Yanzu a samu kyakkyawan ɗan iska sai a ce masa Ahlus Sunna ne.
Muna da su.
Mutum mazinaci ne, an san mazinaci ne, amma za a iya taron dandazon mu wanda suke za a ce nan gaba ɗayan ku Ahlus Sunna ne. Ga wani dattijo can tun da yake bai taɓa yin zina ba, baya zagi, kullum yana zaune a tsoro, daga allansa sai ɗan carbinsa sai almajiransa, a unguwarsu bai da majalisa, ba a san inda yake zagin wani ba, amma saboda bai shigo cikin wannan da'ira ba, duk alherin sai a ce shi ba ɗan sunna ba ne, ɗan bid'a ne. Kuma kun yadda, mutanen zamanin na sun yadda, ai wannan abin da malamai suke faɗa gaskiya suke faɗa. Akwai ciwo, akwai takaici. Kalmar sunna ba ta ɗaya daga cikin siffofi gaba ɗaya. Idan Allah ta'ala yana so ya faɗa mana siffofin mu'minai na ƙwarai, ba haka Allah ta'ala ke faɗa mana ba. Qad aflaha al-mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'una wallazina hum 'anil lagwi mu'riduna wallazina hum lizakati fa'ilun. Haka idan aka ce can ana zina, ba ka nan. Idan aka ce ana sallah, kana masallaci. Duk siffofin da Allah ya faɗa na ƙwarai a cikin Alƙur'ani ka gama cika su, ka gama ɗabbaƙa su, kana ƙoƙarin ɗabbaƙawa daidai gwargwado, amma sai wani ya zo ya kalle ka sai ya ce ai kawai kai ba akan sunnar Annabi kake ba. Saboda ni, saboda da shi da malamansa suna da wani tunani, ka kai da wannan tunanin. Don haka lokaci yayi da ya kamata mu gane a baya lafazin Ahlus Sunna sunna ne, suna ne da ake kiran mutane ƙwarai da shi, manya-manyan malaman addini.
Amma a yanzu wannan zamanin sunan ba shi da wani amfani. Ka ɗauki wani malami na ƙwarai ka jingina masa, kawai ka ce masa malami ne musulmi. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Allah ne da kansa. Kuma duk wanda ya taba ku ya ce ai an ce ai ba za a ce wa mutum Ahlus sunna ba, ku ce Allah ne ya raɗa wancan sunan, na Allah ne baka so, na kafi son naka. Duk tawilin da za a ce maka daga manzan Allah ne, manzan Allah da kansa bai taba kiran wannan sunan ko ya ce wai Ahlus sunnati, bai taba faɗa ba. Ahlus sunnati bai taba faɗa ba. A bakin mu aka fara Ahlus sunna da irin wannan malam, a bakin Muhammad dan Sirina. Ya ce bayan kisan Sayyidina Uthman biɗa ta farko ta fara bayyana. Wace biɗa ce? Biɗar khawarij ta kafirta musulmi. Biɗar farko a musulunci kafirta musulmi, ita ce biɗar farko. Da haka da a zamanin ba idan ka ji an ce yan biɗa, to ana nufin waɗanda za su zo su tara jama'a su ce da wane da wane kafirai ne a cikin mutanen da suke kallon alƙibla. A da in aka ce yan biɗa su ake nufi. To amma a yanzu a wannan zamanin addini ya shiga hannun 'yan sari, sai ya zama waɗanda a baya ake kira da Ahlus sunna ɗin su ne 'yan bida'a, waɗanda ake kira 'yan bida'a wancan zamanin a yanzu su ne Ahlus sunna. To tun da abin ya zama haka, ya kamata mu dawo da asalin sunan da Allah ya sa, kawai musulmai. Ai wani ba Ahlus sunna ba ne, dama Allah bai kira ni ba, ba na son sunan, ku je ku karata da kai da shi, ni musulmi ne kawai. In ka isa ka ce kuma ni ba musulmi ba ne, menene musulunci? An ta shahada Allah ilaha illallah, na shaida. Wa tuqimas salata, ina yi. Wa tuti zakata, in na samu dama ina yi. Wa tasumu ramadana, ina yi. Wa tahujjul baita, in na samu kuɗi ina zuwa. Ka faɗa min menene musulunci bayan wannan, ina ko wani abu ka kawo mu. Yan uwa, zamani fa ya juyi. Dole fa sai muna dawowa da karatun jiya ana faɗa mutanen yau halin da ake ciki, saboda haƙiƙanin ma'anar risala an jirkita ta a yau. Yanzu wata kalma ce ta fi tashe na zunubi a wannan zamanin fiye da biɗa? Akwai biɗa, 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 amma kalmar biɗa na idan ka je ka ɗauko ta kace wannan kalmar biɗa ina so a kawo min ita a cikin jerin zunuban da Allah ya faɗa baya so ya gani a cikin Alƙur'ani, yanzu zaka ji an fara kama kani. Tawili ne zaka ga iya ita kalmar a kan kanta istilahi na karmaka Allah. Hiwa wani zai iya cewa ai an ce fa inna kullu muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala, to sai ta ai wannan hadisin da aka kawo ana ma magana ne wa mai yiwa a cikin ma'anoni na siyasa. Kuma menene mafhumi akan wani mi'ya? Idan ka ce abin da ake nufi da sunna shine ka yi sallah irin ta manzan Allah, to ai sabanin da yake tsakanin Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad dan Hanbali saɓani ne akan sallah, amma ba mu taɓa ji wani a cikin su ya kira da wani dan biɗa ba. A wajen Imam Malik, sallar da Abu Hanifa ya ce ai shi a wurinsa ba ita ya fahimta annabi ya ce ai ba. Imamu Shafi'i ɗalibin Imam Malik ne, amma a wajensa sallar da Imamu Malik ya ce a yi ba irin ta ce manzan Allah ya ce a yi ba. A wajen Imam Muhammad ɗan Hanbali, sallar da Imamu Shafi'i ya ce a yi ba irin ta ce manzan Allah ya ce a yi ba. Amma kuma tare da haka sai mu ji Imamu Shafi'i yana cewa iza zukira ulama ba malikun nan nadab, ko yana cewa malikun hujjati amama Allah azza wa jalla, ko mu ji Imamu Abu Hanifa yana magana akan Imamu Malik yana cewa laqad laqitu jabalan fil ilmi. Sun saba akan sallah, sun saba akan azumi, sun saba akan zakka, sun saba a cikin abubuwa na cinikayya, na mu'amalat, amma tare da haka kowa daga cikinsu bai taba kiran ɗan uwansa da suna ɗan biɗa ba akan fahimta. Ba a taba ba. Sai dai kaji ya ce ni ra'ayina, ni fahimta ta. Amma tare da haka Imamu Abu Hanifa ya tada ɗansa na cikin sai ce je kawai dan Imamu Malik ka je ka koyi addini. Sallar ta ba irin tasa ba. Ba an faɗa mu duk yadda kuke tsammani. Yanzu misali a Malikiya A Malikiya, mutum ne ya zo zai ja ku sallah, kawai yana zuwa masallaci, mukaddara ya bako ya zo nan Birniwa, yana zuwa kawai zai ja sallah, yana shiga sallah liman ya ce mar'atin da kai bako ne, Allah ya gata malam, an ce babban malami ne daga ƙasa kaza, ja mu sallah mana. Yana shiga gaba sai ya ce Allahu a'azam. Za ku bi shi? Amma a Hanafiya sallar ta yi, ba sai ka ce akbar ba. A Hanafiya daidai ne, in ka ce a'azam ma ta yi. Yana cewa Allahu a'azam, kawai sai fara cewa qul huwallahu ahad. Am za mu fara gyaran murya. Me muke nufi? Bai ba ta ba ko? To a Hanafiya ba dole ba ce. A Hanafiya ba dole ba ce. La salata liman lam yaqra bi ummul qur'an. Imamu Abu Hanifa ce da Allah wannan hadisin ba ku fahimce shi ba ne. Dan Allah ina so mu nutsu da kyau a wannan gaba. Duk hayaniyar da ake a wannan zamanin akan sunna da bid'a da sauransu, saɓani ne a cikin ibada. To yau aka fara saɓani a cikin ibada? Magabatanmu sun sai da jininsu, sun sai da mutuncinsu, sun sai da rayuwarsu domin karewa sunnar Manzon Allah, musamman Maulana Shaikul Islam wa Sa'adatul Anam Alhaji Ibrahim Inyass. Shehu ya sai da rayuwarsa akan ƙoƙarin ɗabbaka sunnar Annabi. Kawai munafurci ne ba yasa bawan Allah nan ƙoƙarin da yayi alherin ma ba a so a faɗa. Yanzu kwanan nan aka yi rigima a ƙasar nan akan kabaru. An yi ko ba a yi ba? An yi rikici akan kabaru. Da aka yi ta rikici akan kabaru. Na ji labari, sai na duba wayata, sai na gani, sai ni ta dariya. Na ce Allah mai iko, abun mamaki, yau akan kabar ne wai ake batun ana jiban juna, har wasu na batun cewa su suka kawo. Mu fa nan a ƙasar gabar muke, daga birni wa nan da mashin ɗinka idan ka buga za ka je ka wani gari da ake cewa garin ne, garin ƴan kabar. Akwai ko ba? Akwai ƴan kabarin nan. Menene tarihinsu? Nan fa suke, ƴan uwanmu ne a nan a kusa da mu, nan ƙasar Kirika Sama. Da malaminsu faira ta Maulana Shehu Ibrahim ta bayyana, aka ce ya tabbata a sunnar Manzan Allah a yi sallah a kama ƙirji. Shehu Ibrahim ya ce a kama tun da ya tabbata a cikin hadisi. Suka fara sallah suna kama ƙirji, tsangwama ta sa aka ce musu lalle sai sun daina. Aka matsa musu. Ƙarshe da su da malaminsu suka haɗa kayan, suka ce to su a kansu bar sunnar Annabi, gara a ce sun bar garin sun haƙura. To ina za ku je? Mun haƙura, za mu koma dokar dawa, za mu je mu yi sallah irin yadda manzan Allah ya ce. Ba su zagi kowa ba. Suka kama hanya suka bar nan yankin, suka tafi dokar dawa. Malamin su ya nuna musu wuri, ce a nan za ku zauna. Shi kenan mutane suke cewa ai ga garin masu yin kabar nan. Daga nan shi kenan sunan garin ya zama garin ne, garin kabar. Ga sa kusa da mu. Amma kuma tare da haka, waɗanda duk suka ɗora waɗannan karatun, waɗanda suka yi hijira saboda raya sunnar Annabi guda ɗaya, suka ga ba za su iya haƙuri ba, aka tsangwame su a ƙasar nan. Ba abin da ba a yi wa almajiran Shehu Ibrahim ba akan matsalar kabaru, amma yau su ake kira 'yan ne, 'yan bida'a. Saboda kawai wani ɗan iska ya zo da tunaninsa gari, sun ce ba za su ba. Ya ce su daina salati, sun ce ba za su daina ba. Shi ga irin wanda yake so a yi, sun ce ba za su yi ba. Ya ce a daina yin zikiri, a ga yadda yake so a yi zikiri, sun ce ba za su yi ba. Akan wannan sai kawai ya ce a shi bai yadda ba, wayannan mutanen ba akan hanyar Annabi suke ba. Ƙarshe ma babbar fassararsa da su kawai ‘yan wuta ne. Haka addini ya koma wasa. Wannan ya sa waɗansu ya zamanto wannan tunanin abin da yake manta kai ya fara naso a cikin al'ummar, saboda ya zamanto mutane ƙoƙari ake a samu kuskuren mutum koyaya a siffanta cewa wannan mutumin ba na Allah ba ne. Rashin kunya da take alfarmar magabata da karambani da ƙoƙarin ka zama ɗan bani na iya da sauransu, Ya cika kwakwalen matasa a wannan lokaci. Kawai kowa so yake samu wata dama ya zo ce duk mutanen gari kowa bai iya addini ba, shi kadai ya iya. Ya al'ummar manzan Allah, ina amfani da wannan dama ina isar muku. Ina so ku fahimta, ina so ku ƙara fahimta akan cewa annabin da aka aiko mana sunansa annabin rahama, ba annabin azaba ba ne. Sunansa annabin kyautata zato, ba annabin munana zato ba ne. Sunansa annabin jin kai, ba sunansa annabin batanci ba. Don haka ya zama wajibi al'ummar mu mu yi ƙoƙari mu ga muna ɗabbaka ɗabi'u irin na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. San mu da shi ya kai mu zuwa ga ɗabbaka halayensa, ya kai mu zuwa ga rigengento a cikin bin sunnarsa. Me nake nufi da bin sunnarsa? Shine ƙoƙarin ɗabbaka irin ɗabi'unsa da ƙoƙarin bauta wa Allah irin yadda mu muka fahimta, ba tare da cin mutunci da ɓatanci ga wanda ya saba mana fahimta. Halin mutanen birni wata duk shekara, na san kuna tara mana tambayoyi da yawa wanda su ma kuma sai kaga sun zama maudu'i mai zaman kansa. Don haka zan yi amfani da wannan dama na yi addu'ar Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, Allah Ubangiji ya ƙara mana san manzan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.